Addinai ko annabawa, wai dan a nuna ina malam, ai wannan jam'u gaba ɗaya annabi ake nufi malam, ba kowa cikin babu. Saboda haka duk wannan abin da kuke yi, farko dai tukunna da Allah ya tsine muku albarka. Ƙwarai, duk wanda ya shiga cikin wannan abun, yayi wannan abun, to ya saurari ƙarshensa, saurari ƙarshensa. Ba dama ya cika da imani, ba zai sa'a a duniya ba, a lahira ma ba zai yi sa'a ba. Don duk wanda yi wa annabi tawaye, abinda Allah yake lankaya masa kenan. To wanda ya saki harshensa akan annabi, hukuncinsa kashe shi za a yi. Wa shani'ihi, ko wanda ya aibata annabi, ya aibata shi. Wa mutanaqisihi, hukuncin wanda i kawo tawaya ga janibin annabi. Ga wata magana, kai da ka jin maganan nan sukan annabi ake so a yi, to me hukuncin wanda i wannan? Wa mu'uzihi, da hukuncin wanda i cuci shugaba. Duk fa kalmomi ne daban-daban a nan gurin hikima Alƙali Iyad ya faɗa, da sabbu da sabu da shani'u da mutanaqisu da mu'uzi, dukkaninsu a haƙƙin annabi ne ake rarraba su. An a haƙƙin wani ɗan adam ne kurin da abu ɗaya za a faɗa. Sannan wa uqubatihi, da me hukuncin uqubar da za a yi wa mutum.
وذكر استتابته ووراثته.
Da kuma ambatan cewa zai yi ya tuba ko ba zai tuba ba. Wa wirasatihi, idan bai tuba ba an ce an kashe shi, abin da ibari a duniya me za yi da shi? Gada za a yi ko ya ake ciki, za a yi magana.
قد قدمنا ما هو سب وأذى في حقه صلى الله عليه وسلم.
Kowa dai yanzu ya san mun gabatar da abin da ake kira da sabbu, sakin harshe ko cuta a haƙƙin annabi. Kowa ya san mun faɗi wannan.
وذكرنا إجماع العلماء على قتل فاعل ذلك.
Mun faɗi kuma ijma'in malaman duniya min awwalihim ila akhirihim, tun daga na farkon su har zuwa na ƙarshen su, ba a samu mutum ɗaya wanda ice ba haka wannan hukunci yake ba, a bisa cewa wanda duk haka ga annabi kashe shi za a yi.
وقائله.
Duk wanda ya faɗi wannan kashe shi za a yi.
وتخيير الإمام في قتله أو سلبه.
Kuma a ba wa shugaba hukunci a cikin kashe shi ko ya tsire shi ma, duk ba wani abu ba ne.
على ما ذكرناه.
Bisa abin da muka ambace shi.
وقررنا الحجج عليه.
Mun tabbatar da hujjoji gaba ɗaya a kansa.
وبعد.
To bayan wannan,
فألم أن مشهور مذهب مالك وأصحابه.
cewa mashahurin magana a cikin matafiyar Imamu Maliku, wanda shi Alƙali Iyad ai ɗan Malikiya ne dama. Lokacin kafin Alƙali Iyal yayi a shafa, a lokacin sunan Imamu Maliku ma ba a sani sosai a duniya ba. A nan dai nahiyar arewa yammacin nan, to ba ita mazhaban Maliku ma ba a santa ba ma. Sam labarin ta ma ba a ji. To Alƙali Iyad da karanar da i a shafa, to ya zama ba a jin sunan wani malami a duniya ma sai Imamu Malik. Daga ran da i a shafan nan, to shi yake cewa to duk abin da zai faɗa, tare da cewa mazhabin al'imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal duk akwai su, to amma dai zai ce mu matafiyanmu ta Malikawa, masharabinsa kenan, mazhabinsa kenan. Yawwa, sai ya ce ka sani mashahuri na mazhaba Imamu Maliku da kuma sahabban Imamu Maliku din.
وقول السلف.
Da kuma wato faɗi na magabata, salaf kenan.
وجمهور العلماء.
Da kuma jamhurin malamai gaba ɗaya.
قتله حدا لا كفرا إن أظهر التوبة منه.
Sai a kashe mutum. To amma kisan da wane sunan za a kashe shi? Shine magana. Za a kashe shi da sunan haddi aka tsayan mara. Ba za a kashe shi a matsayin kafiri ne za a kashe shi ba. A za a kashe shi a matsayin tunda ya ce ya tuba. Eh to shikenan ka tuba, alhamdulillah, ba za ka koma ba, eh ba zan koma ba. To gobe za ka bar duniyar nan. To me amfanin tuban ne? Ce a za ka tada Allah ai. Ta yi ya karɓi tubanka ko ya ki karɓa. Ba a yadda kuskure a nan ba wallahi. Har a sha'anin duniya akwai wani ɗan uwa da mun zo za mu tafi aikin haji. To sai ya ce tun da jirgi bai zo ba, ku zo mu tafi ofis ɗina. Sai ku zauna kafin jirgi ya zo sai mu shiga a tsaya ku shiga. To shikenan sai muka a airport za ka ga akwai wani ɗaki can sama, can sama wata tawa ake kiran gurin ko? To shikenan can muka je muka zauna. To shi aikinsa shine magana da jiragen nan. Magana da jirage, jirgi kaza ya taho, shi kai kayi ƙasa, wannan isama. Yace nan gurin ba a rubuta ɗan adam ya kuskure a nan ba. Mutlaƙan nan ba a yadda ba. A ce wai kayi abu wai sunansa kuskure a nan, to ba a yadda ba. Malam sai na ji sunan shugaba yana kaɗa mun a zuciyata. Sai na ji lamarin shugaba malam yana ina min yawo a zuciyata. Yace nan gurin in dai kaga an zaunar da kai, to ba a zaunar da kai dan kai kuskuren minti ɗaya ba a nan. Babu magana kuskure, babu shi ma ba a yadda da shi a nan ba. Saboda za ka dinga magana ne da jiragen wani irin yare yake can sai ka je magana, sai ya ɗauke wani tsinke daga wani gu sai ya saka a wani gurin. Can kuma sai ya kuma yin magana sai ya ɗauko wani abun sai ya saka a nan gurin. Wai magana ake da jirage na duk wani pilot da zai taho ya danno da jirginsa, za a dinga gaya masa hanya, eh lafiya lau take, a'a yi sama, a'a yi ƙasa, a'a mataki kaza za ka koma yanzu. To nan gurin gwamnati ta ce nan ba a halicci kuskure a nan ba. Eh to ba a nan ne ba a halicci kuskure ba. Eh a nan ne ba a halicci kuskure ba. Nan ne ba kuskure. Mutum ya ce wallahi subutar baki na yi, ya ce an gane fa an yadda, amma zuwa datse ma wuyanka tukunna.